Yanzu dai abin da masu kallo suke ta magana a kai shine ya Yarima Bello zai ji idan har ya kasance ya samu labarin cewar Bintu ta auri Sultan. Ina maganar alkawarin da suka yi, sannan dawowar da ya yi masarautar Gusa bayan shafe lokaci da ya yi, ya alaƙa su za ta ci gaba da kasancewa tsakanin masarautar da kuma masarautar da suke da tsohuwar gaba tsakanin su, wato masarautar Yamama. Sannan kuma ina batun tafi da wanda yake fuska biyu na ƙulla munafunci tsakanin masarautu biyu. Shin ina maganar auren 'yar gidan Tafida Badariya? To a yau muna ɓangaren nishaɗi ne, kuma kamar yadda ake faɗa dama taɓa kiɗi taɓa karatu. Kuma kamar yadda muka saba, idan za mu kalli ɓangaren nishaɗi mukan duba wasu daga cikin fina-finai ko abin da ya shafi wasanni. To yau mun tsaya ne a masana'antar Kannywood, kuma kai tsaye za mu kalli shirin nan na Gidan Sarauta, wanda a iya cewa a yanzu shirin yana ɗaukar hankalin masu kallo matuƙa, musamman yadda ake ganin wasu abubuwa suna ta faruwa wanda suke da sarƙaƙiya, da kuma yadda ake zaton wasu abubuwan za su faru masu sarƙaƙiya fiye da waɗanda ake gani a yanzu. Ina magana ne akan shirin da aka yi na baya-bayan nan, wanda aka nuna cewar Yarima Bello ya dawo gidansu, ya dawo gidan sarauta bayan dogon lokaci da ya shafe baya gida sakamakon matsin lamba da ya samu daga gidansu, musamman akan matar shi Bintu da aka tilasta masa ya sake ta, da kuma yadda ya rabu da 'yar uwar shi, matar shi, wato 'yar ƙanin mahaifin shi. Sai kuma batun auren da aka yi na shi ɗan sarkin Yamama, Sultan kenan, wanda ya auri duka tsofaffin matan Yarima Bello, tunda ya auri Bintu kuma ya auri Fa'iza, wanda Fa'iza 'yar masarautar Gusa ce. Akwai tsohuwar gaba tsakanin masarautar Gusa da Yamama, amma shi Sultan ya yi amfani da wasu dabaru da kuma ɓadda kama ya je ya aure ta, kuma da ƙudurin cewar zai ɗauki fansa tun akan abin da ya haddasa gaba tsakanin su a wancan lokaci tun zamanin iyayensu. A iya cewa dole yanzu masu kallo za su tattara tunaninsu da kuma a tsammanin menene zai faru tun da Yarima Bello ya dawo. Ko da yake ya yi magana akan cewar yana da labarin auren Fa'iza da kuma Sultan, to amma bai yi magana akan auren Bintu da Sultan ba. Kila ba shi da masaniya akan wannan, domin dama sun yi alkawari cewar babu wanda zai auri wani in dai ba junansu ba. To a can ɓangaren kuma a iya cewa ta kwaɓe tsakanin sarki na Gusa da kuma matar shi, wato mahaifiyar Fa'iza, tun a dalilin auren Fa'iza da Sultan, wanda dukkanin masarauta ma ba haka suka so ba, in banda ita mahaifiyarta da ta dage akan cewa lallai sai 'yarta ta auri Sultan, wanda tana hango alkhairan abin, amma shi mahaifin Fa'iza yana ganin cewar wannan aure fa ba wani abu zai haifar ba, sai dai kawai an fi ƙarfin shi ne, an riga an yi, domin an riga an ba wa masarautar Gusa Fa'iza ne tun a lokacin da yake kwance ba shi da lafiya, kuma shi ba zai warware wannan abu ba. To yanzu dai abin da masu kallo suke ta magana a kai shine ya Yarima Bello zai ji idan har ya kasance ya samu labarin cewar Bintu ta auri Sultan. Ina maganar alkawarin da suka yi, sannan dawowar da ya yi masarautar Gusa bayan shafe lokaci da ya yi, ya alaƙa su za ta ci gaba da kasancewa tsakanin masarautar da kuma masarautar da suke da tsohuwar gaba tsakanin su, wato masarautar Yamama. Ya alaƙa su za ta ci gaba da kasancewa duk da cewar akwai auratayya tsakanin 'ya'yan waɗannan masarautu? To ya Yarima Bello zai ji? Sannan kuma ina batun tafi da wanda yake fuska biyu, yana yaban Sultan a bayan idon Mu'azzam, sannan kuma yana yaban Mu'azzam da Yarima Bello a bayan idon Sultan, sannan yana ƙulla munafunci tsakanin masarautu biyu. Shin ina maganar auren 'yar gidan Tafida Badariya? Waɗannan batutuwa su mutane suke ta magana, to da yadda lokaci kaɗan aka nuna cewa Yarima ya dawo, ƙila abubuwa za su sauya. To amma dai za mu ga abin da zai faru a shiri na gaba.